Allah shi barka da sake kasancewa tare da Alhamdulillah, masha Allah.
Rana aiki ya gajiya? Barka Da rana.
Yawa, mutane na ta cewa gwamnatin jihar Kaduna sun ji shiru kwana 2 batun kaddamar da ayyuka. Ya al'amarin yake ne a gurguje?
Alhamdulillah.
Na'am.
Sun yi sara a bakin gaba.
A to.
Saboda kai ka san gwamnan jihar Kaduna ma'aikaci ne. Ai ba ma sai an tambaya, ai kai ba ma sai kama wannan tambayan ba.
Saboda me?
Kai sanin kai gwamnati, saboda an fara da ƙaramin hukuma ka. Kuma in Allah kai mu ranar Asabar za a ja ƙaddamar da aikin hanyoyi.
Ƙaramar hukuma An gyara mu asibiti Kwarai.
Yawwa, alhamdulillah. Za a to alhamdulillah, Allah kai mu ranar Saturday, ƙaramar hukuma kan na Lere.
General Hospital wannan ni na je na gani.
Mai girma gwamnati zai je ƙaddamar da hanyoyi sama da guda uku, wurin guda huɗu ne zuwa uku zai je ƙaddamar a Lere Local Government. Ka san ko Lere ko yan gata, saboda suna ba mu ƙuri'u. Ko da ma ba sa ba mu ƙuri'u, hakki ne akan mai girma gwamna ya sauke nauyin da Allah ya dora mishi shugabancin da ba mutum ne mai bambanci da wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba, mai girma gwamnan jihar Kaduna yana mishi aiki.
Balle ma sun baku.
Baltana kuma muna yanzu suna ke gama, baltana muna alfahari da Lere Local Government.
Na.
Yana da cikin karamar hukumar da gwamna, mai girma gwamna yake alfahari da shi, saboda ka san Lere garin mai girma gwamna ne. So mai girma gwamna yana alfahari da Lere Local Government saboda akwai jajirtattun 'yan siyasa a Lere. To shi yasa ga insha Allah in Allah kai mu ranar Asabar, mai girma gwamna zai ziyarci Lere.
A Lere ne kaɗai za a kaddamar?
Akwai wurare da yawa ai throughout this week. Saboda mai girma gwamna ake yake, ana gaya maka, na ce maka akwai hanyoyi sama da guda 70 da za a yi su.
70?
Sama da guda 70 da za wasu an fara yin su, an kusan gama, wasu an gama, wasu kuma za a kaddamar. Haka kamar yau mai girma gwamna ya shiga Kudan, yanzu haka yana Kudan. Ya je kaddamar da wasu hanyoyi tsakanin Makarfi da Kudan, zai je Makarfi ya kaddamar da hanya, zai je koma Kudan kuma ya kaddamar da aikin hanya. So in Allah kai mu ranar Juma'a, mai girma gwamna zai ziyarci Rigasa, zai kaddamar da an riga an gama aikin, zai je ya buɗe ni. Zai ziyarci kuma Tudun Wada, zai je buɗe aikin hanya. Ina ga maka wannan ayyuka ne na mai girma gwamna wanda wasu an gaggaba su. Kuma Allah kai mu ranar Thursday, mai girma gwamna zai ziyarci Kaciya a kudancin Kaduna. Zai je kaddamar da aikin hanya a Kaciya, an gama. Zai ziyarci Jaba, zai je kaddamar da aikin hanya a Jaba, an gama. To ga mai girma gwamna mai faɗa da cikawa ne, shi yasa ni na duk da zan zo in ce maka mai girma gwamna yayi kaza, to bana kwana sai zakara, saboda na san me yin ne. Shi yasa mu muke alfahari da kasancewa mai girma gwamna gwamnan jihar Kaduna.
Ko ba ku yi ayyukan ka cikin gari ne sai ƙauyuka?
Ah, so ai baka sani ba. Na ce maka ai za a kaddamar da a ran Friday, za a kaddamar da aikin hanya a Tudun Wada da Rigasa.
Eh, ka faɗa.
Ba cikin gari ba ne.
To, haka.
Sannan kuma akwai ayyukan hanyoyin da ake tsakanin Keke zuwa Dan Bushiya, shi ma insha Allah very soon kwana kusan gamawa. Akwai ayyuka da yawa da ake a cikin garin Kaduna, su ma za a zo a kaddamar da aikin tsohon ayyukan nan da mai girma gwamna ne, tsohon gwamna ya ciwo mana bashi. So shi ma insha Allah mai girma gwamna ya ciwo mana bashi, ya zo bai gama aikin ba, a kwashe mana kuɗin.
Ya ciwo muku bashi?
Ya ciwo mana bashi, an kwashe mana da makarabansa.
Ko kuna ina ya kwashe to?
Shi ne nake gaya maka. Ina gaya maka.
Har da mukarrabansa ma?
A mukarrabansa ƙwarai, mukarrabansa sun kwashe mana kuɗin jihar Kaduna. Baki sun zo sun tafi da Sun zo sun tafi da kuɗin mu na jihar Kaduna.
Ban gane ba.
Mai girma gwamna da yake mai girma gwamna shi ba wannan ne dame shi ba. Shi kullun ayyuka abin da ke gaban shi ya dame shi. Kaga ai bai ma maganar kuɗin, tunda har ya je China ya zauna da kamfanin da suke ayyukan hanyar, ya zo ya ce su zo su ci gaba da aikin, kuma insha Allah biyar na san za su zo su ci gaba da aiki ya karasa sauran wannan ayyukan da aka ɗauko. So insha Allah za a zo a ci gaba da wannan aiki da tsohon gwamna ya ɗauko. Tunda mai girma gwamna shi bai duban me ke faruwa ko me wane yayi. So duk abin da mutum ya in dai mai kyau ne ya makansa, zai gani a ƙuri'ansa, kuma zai gani a ƙuri'a talakawan jihar Kaduna. Ya zo ya tsare ɗan takara, ai suna jiran shi, tunda ai talakawan jihar Kaduna.
Ba na Lura dai tsohon gwamna na tsone muku ido.
Wallahi ba tsole mana ido yi ba.
A, to.
Ai barka ji, ai baka ji last time yake cewa mai girma gwamna ba ki bari demokradiyya ta yi walwala a jiha? To ai ya je Imo.
To, sun je taro.
Ya je Imo je an mai rajima a Imo State ai. To su kuma a Imo me suke yi? Su kuma shi ma walwala aka bar shi yi ba. Imo je ya sha jifa da shi da Peter Obi.
To akila ya ce Kaduna
Kuma na san dalilin shi ne aka je Peter Obi.
A'a.
Na san dalilin shi aka ƙwarai, sai na san dalilin shi aka jefe Peter Obi.
Akai.
To na kuma jiha Imo da aka jefe shi nan ma mai girma gwamna ya sa aka jefe shi a Imo State.
Wannan zai ce Kaduna ce ai, tunda ka ga ya mulki kuma daga shi sai Malam Uba Sani.
Ai bai da kowa ne ai, ba shi da kowa, da yana da jama'an jama'a ba su sami Saboda ya musguna ma 'yan jihar Kaduna a lokacin da ya gwamnati.
Me ya hana shi kowa?
'Yan jihar Kaduna sun fuskanci matsaloli sosai a mulkin Malam Nasiru El-Rufai.
Shi ba mulkin soja baka ce wani ya matsa mutane.
Ai barkaci, shi mulki da adalci yana daɗi. So mulki da zalunci bai ɗaurewa, ko da ya ɗaure ko zai ƙare. Shi daɗi na da mulki yana zuwa da ƙarewa. Ai da mai girma gwamna, tsohon gwamna, yana da jama'a, kai da ka san wannan abubuwan da yake zargin an mishi da fa zai yi, saboda kaga tsakaninsu ne suka yi kiɗan, suka yi rawansu.
Ai, zargi ne ba a mishi.
Zargi ne an waye mishi. Zargi ne, tunda bai da shi wani shaida, babu wani shaida ko guda da aka zai ɗauka cikin gashi an mishi. To kaga daɗin ta da yake Allah ba zalim ba su, gashi ya shiga Imo State su mai rajam a can. To kaga da ke mai girma gwamna bai da haƙƙin kowa, shi abin da ya kawo shi kawai burin shi za ya soke aldoyin al'ummarsa.
So ina gaya maka.
Ce na imam ma an sa su ne.
A to shi ne ce shi nan ma zai ce mai girma gwamnan jihar Kaduna ne je tura aka abun nan, tunda mai girma tunda Tunda ka san shi ko da yaushe sarkin tsinuwa ne, ce a tsine ma wani, a tsine ma ne.
Wa ya sani, kada ce nan ma sa su aka yi.
To ka san da tsinuwa shi na ka A sarkin tsinuwa ne, ai yanzu zai ce a tsine maka.
Yana sarkin tsinuwa?
Ai ba tun duk jihar, duk Najeriya ba wanda kai tsine ma mutane.
A'a.
Duk Najeriya.
To fa.
In kana neman sarkin tsinuwa, to Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ne. Yanzu zai ce a tsine maka.
Subhanallah.
To da tsinuwa shi na kawo mutane shi da al'umma su da mutane su abin nan. To shi yasa muke mashi addu'a, Allah ya shirye shi, Allah gane da shi gaskiya. Jihar Kaduna dai ba tashi bace, ta jihar ta Malam Uba Sani ne. Ko da da yake mulki.
Amma dan
Ko da da yake mulki, dan jiha ne, ban bai musu ba dan jiha ba ne, dan jiha ne, halittatta dan jiha, amma jihar Kaduna ta Malam Uba Sani ne. Ko da yan siyasa da suke tare da shi, mutanen Malam Uba Sani ne. Shi yasa muke gaya mishi, duk wani ɗan takara, ba wai a jam'iyyar shi mara amfani ba, wannan sabuwar jam'iyyar da ba ta da tushe bare makama, duk ko jam'iyyar menene, jam'iyyar nan mara amfani, wannan leman. So ita ma duk Wannan leman mara amfani ya gaggiyan jam'iyya.
Wace ce? Ni ban kan san wace ce
Lema jam'iyyar PDP, ai ban san amfani sunanta ne.
A'a.
Bakar jam'iyya, ban san amfani sunanta, ai jam'iyyar ba ta da amfani, ai ba su iya adawa ba, ba sa iya riƙe pressure na adawa.
Me yasa?
Saboda me kasan me yasa? Malam Uba Sani dafto a siyasa, farfeso a siyasa, sannan Maradona a ɓangaren siyasa, ya zo ya shafa kowa a jihar Kaduna. Shi yasa nake jan kunnen su, nake kuma ba su albishir, nake gaya musu, nake tausaya musu, tausaya musu nake yi. Dan Allah ka yan adawa da yan jam'iyyar nan mara amfani, jam'iyyar Malam Nasiru Ahmed Rufai da wannan jam'iyyar UUU, jam'iyyar PDP da zamu zo duka kujerun mu ma zamu zo mu amsa. Sanatocin nan guda uku duka zamu zo mu amshe, da sauran reps reps su karɓa, duka zamu zo mu share mu, ba za mu bar musu ko ɗaya ba, saboda adalcin Malam Uba Sani da irin ayyuka da Malam Uba Sani yake yi a jihar Kaduna. Kar su yadda su bata kuɗin su. Wallahi kar su yadda su fito takara su bata kuɗin su.
Saboda me?
Duk waste money din su za su yi. Gwanda su je su zauna da yan kuɗaɗen su, mai sana'a zai nemi sana'an yi, ya bari sai mai girma gwamna ya gama sai nuwan shi da shekara 8.
Ko kuna jin tsoron su ne yasa kuke ce kar su
A ina ga maka, ai baka sani ba.
Sarara.
Asaran kuɗin su za su yi, Rayan.
Saboda
Ai duk wani wanda ya ce zai buga da Uba Sani, asaran kuɗin shi zai yi. Duk karo da Uba Sani sai wanda ya shirya. Saboda talakawan jihar Kaduna Uba Sani suke yi, saboda sun ga mai girma gwamna mutum mai adali, mai ayyukan da ya kamata, mai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. To Alhaji mai girma gwamna, ana magana mai girma gwamna, ke magana jam'iyyar PDP, ko ke magana jam'iyyar Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, jam'iyyar Malam Amfani, shi Malam Nasiru wani da takarar
Kar su ce ba gashi ka zo kana magana jam'iyyar PDP ba.
To ai jam'iyyar shi ne nake ga maka, ai ita ce dan dama dama, ita ce riƙe da kujerun sanatoci guda uku wanda zamu ƙwace. Ka gane?
Sabuwar jam'iyya fa an ta bullo muku ta bayan gida.
Muna ka ji ina magana sabuwar jam'iyya? Ai ba na magana ta, saboda shi kanshi Malam Nasiru shi kadai ne ba jam'iyyar.
A'a, kai.
Sun gudan ka cire shi a jam'iyyar a jihar Kaduna babu kowa. Duk waɗanda suke goyi, suke tare da shi, dukkan su ba su da kowa. Ka ɗauke shi ka tura shi karamar hukumar shi, ka ce mushi ya je, ko wannan ka ce ya je Zaria, wannan ya ce ka ce ya je Kubau, ko wannan ka ce ya je, su kenan fa. Dan Kubau ne, sai dan Zaria, sai dan ina ne, su kenan yu. To dukkan su ba su da kowa. In ka je Kubau akwai mai Kubau. In ka je Zaria, kai ka san Zaria na speaker ne da Tajudeen Abbas ne.
Waɗancan jam'iyyun ba za
Idan ka je Kubau, kai ka san Kubau na Akwata Janar ne. Kai ka san Akwata Janar shi ke AG, shi ke da Kubau Local Government. Kubau Ikara, kai ka san shi ke da Kubau Local Government.
Me kake so ka ce ma jam'iyyun adawa to?
To yana so ba su da ai ba za su iya bane. Su bari mai girma gwamna Malam Uba Sani lokaci shi ke lokaci. Gwamna mai capacity, gwamna mai adali, gwamna adali. To Allah shi ke da lokaci. So su jari, shi yasa na ce musu ga Rayan, su bari su alkinta kuɗin su. Dan kuɗin su kasu su lalata kuɗin su sai ai duk wanda zai karo da Uba Sani zai bata kuɗin shi ne. To shi yasa ni a matsayin ni masoyin su, a matsayin na masoyin ku, kar ku yadda ku bata kuɗin ku fito takara.
Ba jam'iyyar ku ɗaya ba za ka ce musu yanzu, ko dai kana musu wayo za su ce wannan ba jam'iyyar
Ba gane ba, ai barka ji.
Eh.
Ai shi siyasa kana yi ka dinga ba dan uwanka shawara.
A'a.
Ai Shi shawara abin da zai samu ya saboda samu mafita, saboda yan kuɗaɗen da ya rage a hannunsu, duk wanda ce zai takara da Uba Sani, haɗe shi za a yi.
Shawarar me?
Uba Sani mesa ne, ya riga ya haɗe ko a jihar Kaduna.
Suke takara da shi Malam Uba Sani.
A to duk wanda ya Duk wanda ya zai kare dan kuɗin shi da ya rage a tunan babu, dan kuɗin da ya rage kuma da ya kamata ya dan ci gaba da riƙe kanshi da shi, ya dawo kuma babu.
Za su kare a me? A me zai da kuɗin?
Za ka yi takara baka da kuɗi, ko ba za ka sayi fom ba, ko ba za ka yi campaign ba?
To sun ce maka ba su da kuɗin sayan fom ɗin ne?
To ai kuɗin sayan fom ɗin da sai fom ɗin, gwamnati su dan aikin kuɗin su, dan biyan kuɗin Kar su fom ɗin, dan a yi su biyan school fees, da dan sa mai a generator, da dan sa mai.
Kar su ma sayi fom ɗin. Ba ga maka matsalar su kenan.
Ina gaya maka ya ishe ku yan jam'iyyar PDP da yan jam'iyyar adawa nan mara amfani, sabuwar jam'iyya, karo da Uba Sani, karo da Malam Uba Sani, wallahi sai mutum ya shirya. Barin gaya maka, ya riga ya haɗa ko a jihar Kaduna. Shi yasa muke gaya maka ga ayyukan alkhairi kana gani, Rayan. Throughout this week ayyuka ne za a takaddamarwa har ƙarshen wata. Mai girma gwamnati zai takaddamarwa har ƙarshen wata. So shi yasa na gaya maka, mai girma gwamnati ne ya fara aikin nan har zuwa 2020 Sabin ayyuka ne kawai za a ta kaddamarwa, ana buɗewa, ana yin wasu, ana kawo sababbi, ana buɗe wanda aka gama. Shi yasa muke ba ma muke kira ga talakawan jihar Kaduna su fito su mara ma mai girma gwamna. Duk karamar hukumar da zai je, ku fito yaba kyauta tukuici. Wayannan ƙananan hukumar da mai girma gwamna zai je kaddamar, wasu an kaddamar, wasu kuma an gama, wanda za a je a kaddamar, ku fito ku tari mai girma gwamna, ku nuna ma mai girma gwamna kuna tare da shi, kuna son shi ne zai kara mai girma gwamna ƙarfin tausaya muku da kawo muku ayyuka kala kala. To shi sa ga sai sa duk karamar hukumar da mai girma gwamna zai je, za ga sarkin yaƙin shi yana gaba gaba. Support group, mai support group?
Wane?
Sadiq Dan Mamman Lagos.
To, Allah ya samu dace.
Sadiq Dan Mamman, duk inda zaka je zaka sarki shike gaba. Yasa aka ga da yake komanda ne, ya riga mai girma gwamna tafiya. Da yake shine komandan tafiyan, kuma shine komandan mai girma gwamna Malam Uba Sani, ya riga gwamna tafiya. Ai kaga tun da sassafe shi ya riga ya isa da shi da jama'an shi. In dai duk inda zaka je a jihar Kaduna, zaka support group ita ce, zaka ga tutan nan nata Ka san din da aka ce sarkin yaƙi, zaka ga tutoci na.
a gaba.
To malam mai girma kwamishina Sarki Muhammad Lagos shine sarkin yaƙi mai girma gwamna. Shi yasa muna yaba mu, shi yasa ba wai muna kaji muna yaban Sadiq don a'a, saboda jajircewan shi. Duk inda ga mai girma gwamna na wurin, zai ga je kai shi gaba gaba, za ga yana taimaka ma jama'a yanda za a yi mai girma gwamna ya soke nauyin da Allah ya ɗora masa na gwamna abin So Rayan, aiki ran Asabarin Allah kuma muna gayyatan ka zuwa Lere, ƙaramar hukumar kan Lere.
To, Allah ya samu dace. Allah ya kai mu.
Za mu je mu kaddamar da ayyukan hanya. Kamata kai ma ka je ma gaya ma al'umma su fito, ka je ka gani zahiri, saboda idan na zo program ka je ka gani.
In je gani. A ni sai na je na gani zan Eh, sai na je na gani.
A to ya kamata ka je ka gani. In Allah kai mu ranar Asabar, mai girma gwamna zai je Lere local government, zai je ya ƙaddamar da ayyukan hanyoyi wurin guda biyu zuwa uku. Insha Allah a Lere, saboda ƙuri'un da Lere suke bamu, ba za mu yi wasa da Lere ba.
To, shi kenan.
Mai girma gwamna bai wasa da Lere.
Muna godiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Nagode.
Da ku yan adawa, kun ji abin da Honorable Shehu Zango ya ce. Suna na Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.